Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Miƙewa yayi jikinsa yana rawa ya koma ɗakinsa. Jim kaɗan ya fito da waya yana maganar da ke nuna wurin mai gyaran karaya zai kai ni. Yana gama wayar ya nufi ɗakina, babu jimawa ya fito da hijabi. Ya fara ƙoƙarin saka min ina fusgewa. Da ƙyar na bashi damar saka min hijabin, sannan ya ɗaga ni ina ɗingisa ƙafar tawa da cije leɓe muka fice zuwa motarsa. Saboda ta suntume min suntum tamkar mammalalliyar doya. Sai da ya zaunar da ni ina cije leɓe sannan ya shiga muka fice daga gidan, inda muka bar baba mai gadi yana mana addu'ar a dawo lafiya. Bai ce da ni uffan ba har muka isa gidan mai gyaran kafar. Sai da ya fita suka yi magana sannan ya dawo ya riƙe ni muka nufi barandar gidan, gabana na ta bugawa. Ihun da na fasa daidai lokacin da mai gyaran ya riƙe kafar, Nura ya yi saurin riƙe ni yana yi min sannu cikin rawar murya da ke nuna tsantsar tashin hankalinsa a fili. Da rarrashi da kalaman kwantar da hankalin da yake yi min, na yi ƙarfin halin tsayawa har aka gyara min gociyar da na samu a kafar tawa. Hannunsa ya dinga sakawa yana goge min gumin da ya jiƙa min fuskata akan azabar da na sha kafin ƙashin ya koma mazauninsa. Ya kama ni a jikinsa ya mayar da ni mota ina ta numfashi kala-kala. Har muka bar gidan mai gyaran muka isa gida bai daina jera min sannu ba, tare da daman zan ji sauƙi cikin kwanaki 2. Kulawar da ya nuna min ta rage min haushinsa da ke raina, amma ban bari ya gano hakan akan fuskata ba saboda gudun ya wulaƙanta Sakina. Duba da furucinsa akan tabar gidan, komai zai iya yi akan hakan, matuƙar ya samu sarari daga gefena. Kama ni ya sake yi zuwa cikin gidan cike da kulawa. Sai dai kukan Sakina ne ya tarbe mu ya sa na bugawa. Cikin sauri na ƙwace riƙon da ya yi min ina cije leɓe na nufi ɗakinta har na yi gaba na dawo saboda hango ledar maganin da na jefar a ƙofar ɗakinsa. Dukawa na yi na ɗauka ina nishi, zan miƙe na ji shi kusa da ni ya yi hanzarin riƙe ni cikin sigar tausayawa. Wani kallo na yi masa mai ma'anoni da yawa kafin na janye jikina na yi gaba. Biyo ni yayi har ɗakin Sakinar inda muka tar da ita duke a bakin gado tana kuka har da majina jage-jage na hango akan fuskarta a lokacin da ta ɗago kanta ta ɗora kallonta a kaina. Hankalina ne ya ƙara ɗagawa, na nufe ta cike da ƙarfin hali duk da zugin da ƙafata ke yi, amma hakan bai hana ni zama bakin gadon na janyo ta jikina ina rarrashin ta ba. Nura kam ficewarsa yayi kamar bai ga halin da take ciki ba. Ya haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri kin ji? Maganar da nake yi kenan ina harɗe numfashina da ke yin sama yana fusga. Cike da mamaki na zuba mata idanu, ganin ta zame jikinta ta yi ƙasa yayin da ta haɗa hannuwanta biyu alamun roƙo. Hawaye na bin fuskar ta tamkar mazarari. Ta ce, "Anti, ki yafe min, ki yafe min don Allah anti." Ta ƙare maganar cikin kuka da haɗiye wani yawun da nake tunanin shine ya sarƙe mata maganar. Kafin ta ɗora da cewa, zan yi nesa da ku har ma da mama gaba ɗaya, zan bar garin nan na bi duniya saboda ya fi min alheri akan rayuwar da nake fuskanta a cikin gidan nan. Ba na so shaiɗan ya ribace ni na kashe kaina na bar muku abin faɗi. Dan Allah anti, dan Allah ki bar na tafi, kada ki ce za ki hana ni saboda ban san da me zan amsa tambayar Aminu ba idan har ya gano ban cika mace ba, kuma ba zan iya gujewa aurensa ba ko don halaccin da ya yi min. Na zaɓi ɓacewa idanun kowa gudun asirin nan da muke ƙoƙarin ɓoyewa ya buɗe. Ki yi wa Allah anti, ki bar ni in tafi, wallahi na gaji da zaman gidan nan naku. Ta ƙare maganar tare da fashewa da wani sabon kuka, tamkar wacce aka tsula wa bulala mai harshe biyar. Gaba ɗaya yanayinta da maganganunta sun kashe min jiki, na kasa motsin kirki ballantana na samu abin fartawa. Tashin motar Nura da na ji zuciyata ta bani sake fita yayi. To ina zai je? Na tambayi kaina cikin sauri, na miƙe na nufi bakin tagar ɗakin, na yaye labule na leƙa. Bayan motarsa kawai na hango, da jar danjar ta haske min fuskata. Jiki a mace na saki labulen na juyo ina faɗin, ki yi haƙuri kin ji Sakina, yanzu haka akwai shirin da nake yi, don haka ki daina zancen barin gida ko yin nesa da mu. Insha Allah wannan sirrin da muke ƙoƙarin lulluɓewa babu wanda zai gan shi ma ballantana ya bankaɗe mana lulluɓin da muka yi wa mutuncinmu. Don haka ki kwantar da hankalinki, da yardar Allah ba za mu kunyata ba. Na fice daga ɗakin jikina yana rawa saboda dakan lugudan uku ukun da ƙirjina ke yi. Raina jagule na koma ɗakina na ɗauki wayata da niyyar kiran Binta. Alat ɗin kuɗin da na nema a wurinta na hango saman fuskar wayata. Cikin sauri na nemo akaunt ɗin baba na tura masa 110,000. Sannan na kira shi a waya kai tsaye na sanar da shi sadakin Sakina ne 100,000, kuɗin abun hawa da zai kai su gidan baba Mamman kuma 10,000. Yana ta saka min albarka muka yi sallama na kashe wayar bayan na roƙe shi ya tabbatar da an ɗaura auren kafin su tashi daga zaman.
Sannan na lalubo lambar Baba Mamman na sanar da shi dangin Nura za su zo neman auren Sakina. Cikin muryar kuka na roƙe shi ya bar maganar a sirrance. Ni da kaina zan yi wa mama bayani. Ya yi min alƙawarin ko matansa ba za su san da zancen ba. Hakan ya sa na yi masa godiya sosai. Sannan muka yi sallama. A jir zuciya na sauke mai ƙarfi, na shiga tunanin yadda zan tunkari Aminu zancen. Saboda na san mutuwar san da yake yi wa Sakina tsawon shekara 5 ana abu ɗaya, wanda rashin wadataccen kuɗin da zai yi gyaran gidansa ya kawo masa cikas, da tuni tana gidansa tun a lokacin da ta yi kandi. Ya so ɗaukar haya, mahaifiyarsa ta hana shi. Mama ta ce ya yi biyayya gare ta har zuwa lokacin da zai kammala ginin. Dalilin haka na yi wa Nura magana ya ɗauki nauyin karatunta bayan na dawo da riƙonta hannuna. Sautin buɗe ƙofa da shigowarsa ɗauke da sallama ya sa na yi hanzarin kai kallo na wurin. Nan take ganinsa ya sa na ji gabana ya hau faɗuwa saboda tuno abin da nake shirin ƙullawa babu saninsa. Zama ya yi kusa da ni ya sauke wata babbar leda a ƙasa, sannan ya ƙara yunƙurin buɗe ƙaramar da ke hannunsa. Magunguna ne ya fito da su yana nuna min su daki-daki. Waɗanda zan sha na yi saurin samun sauƙin ƙafartawa. Ya miƙe ya ɗauko ruwa a gora ya bulbula a kofi, sannan ya ɓallo maganin ya miƙo min. Babu musu ko na karɓa na sha kamar yadda ya buƙata. Kafin ya tattara magungunan ya mayar leda, sannan ya yi nuni da wacce take ƙasa don hankalina baya jikina. Shi yasa har lokacin ban yi tunanin duba abin da ke cikinta ba. Gashi nan ki ciki ƙoshi, ni zan je na kwanta. Allah ya baki lafiya. Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin cike da mamakin sa na bi ƙofar da kallo. Saboda ganin bai damu da sabgar Sakina ba, amma ni gashi yana nuna kulawarsa a kaina duk da babu wata fuskar da yake samu a wurina. Daren ranar kwana na yi ina jin kishinsa yana mintsinin raina, amma kuma ko kaɗan bana jin abin da zan yi a matsayin rashin kyautatawa, illa ma wani ƙarfin gwiwar da nake samu daga zuciyata zuwa raina. Saboda na yi amanna da wannan hanyar kaɗai ce zan lulluɓe asirinmu da yake gab da tonuwa, wanda sanadin hakan abubuwa da yawa za su iya faruwa. Cikinsu kuwa har da rashin jigonmu ta duniya mai katangar rufin ɗakinmu, wacce likitoci suka tabbatar mana in ta kuma faɗuwa sai yadda Allah ya yi, sanadin hawan jinin da ya yi mata mugun kamu, wanda kuma ni ce silar wanzuwarsa tun da sauran ƙarfinta. Domin a dalili na ta haɗu da shi tun kafin tsufa ya fara yi mata mamaya. Sabon kuka na ji ya zo min akan tausayin kanmu da kanmu, amma tausayin Sakina da mama ya doke tausayin da nake yi wa kaina. Duk da ina ji a jikina kishin Nura zai galabaitar da ni kafin zuciyata ta horo da raba shin da za mu dinga yi ni da Sakina. Ina son ka Nura, kuma ina matuƙar kishin ka, amma ya zama dole na yi haƙuri ko da zan samu matsala da kai akan wannan al'amarin, don sai na tabbatar da ka auri Sakina ko da iya kwana ɗaya ne tana duniya. Zancen zucin da na tashi da shi kenan daga barci, wanda na farka misalin ƙarfe 5 na asuba. Saboda kuncin da ke raina ban samu na yi barci da wuri ba har dare ya raba min. Kuma ban yi tunanin komawa wurin Sakina ba. Ballantana na kai mata gashen da ya siyo min daban da natsuwar ci. Bayan na gama sallah na shiga jero addu'o'in da suka saka ni zubar da wani sabon hawaye kafin na samu kuzarin miƙewa bayan na shafa addu'ar. Kai tsaye kicin na nufa na shiga haɗa breakfast da niyyar Nura ya karya kafin ya fita. Tunda ya yi min kashedin kai masa abinci ofis don kawai ya nuna min jin haushinsa akan horon yunwar da na yi masa. Jikina a sanyaye na haɗa komai na ajiye a dining table. Sannan na nufi ɗakinsa da niyyar yi masa ina kwana da tayin abincin. Sai dai abin da na ji yana faɗa a waya babu shiri na ja na tsaya. Dafa da ƙirjina da ke dakan lugudan tara-tara. Wai ke wace irin daƙiƙiya ce ne? Sau nawa zan ce ki bar gidan nan? To zan jaddada miki ki tattara kayanki daga yanzu zuwa maraice kafin na dawo. Ki bar min gidana idan ba so kike na wulaƙanta ki ba wallahi. Alamun buɗe ƙofar ban ɗakinsa na ji cikin sauri na ja jikina na isa bakin gadonsa na zauna. Ƙirjina da ke bugawa ya ƙara ƙarfin gudu. A lokacin da ya fito a fusace yana goge ruwan jikinsa, wanda ko ba a faɗa ba na fahimci wanka yayi kuma shirin fita ne zai yi. Gabana yana faɗuwa na yi ƙarfin halin miƙewa jikina yana rawa. Na fara magana cikin matsanancin fushi da ɓacin rai saboda zuciyata ta gama haɗa min bayanan Sakina ce yake kora a cikin waya. Kamar yadda yake yunƙurin tsige ta gidan ta ƙarfi. Muryata na rawa na ce, idan har Sakina ce kake baiwa umarnin barin gida, to ka sani ƙafar ta ƙafata, saboda ba zan zauna gidan wanda bai san darajar dangina ba. Maimakon ka ji da girman zunubin da ka aikata, sai ka bige da neman tonawa kanka asiri ta ƙarfin tsiya. To ka sani matuƙar ta bar gidan nan ni ma zan bar shi. Tunda rashin kawaicinka ya wuce mamaki ya koma izgilanci. Wani kukan da ya sarƙe ni ne ya sa na kumshe bakina na fice daga ɗakin cikin sauri, sai faman danne shi nake yi yana ƙoƙarin suɓuce min. Kicin na nufa kai tsaye ina rera kukana mai kama da na mutuwa kafin na ji motsin buɗe ɗakinsa na fito ina share hawaye tare da jarumtar haɗiye kukan. Gabansa na tara na riƙe shi ƙamƙam.
Kallo na ya dinga yi kamar yayi magana, sai kuma ya koma bige hannuna, ya nufi hanyar fita cikin zafin nama. Na bi shi da sauri, na sake bin sa ina riƙe jakarsa na ce, "Sakina ba za ta tafi ba, idan kuma ka matsa akan ta tafi, daga ni har ita za mu bar gidan nan." "Ok, sake min jaka, ki je ki yi dukkan abin da kike so." Ya buge min hannu ina kallo ya fice. Ban samu kuzarin yi masa tayin breakfast ɗin ba. Kamar na ɗora hannu a ka haka na tsinci kaina a wannan lokacin, saboda na kasa fassara ma'anar abin da yake nufi da amsar da ya bani. Shin na yi abin da nake so yana nufin na tafi kenan? Na tambayi kaina bayan na ja kafa na isa kan ɗaya daga cikin kujerun falon na zauna. Tamkar mutum mutumi haka na sandare, ko motsi na kasa yi. Bayan harbawar da zuciyata ke yi tare da bugun numfashina da ke fita da sauri da sauri. Ni kam ina zan saka kaina na ji sanyi ne? Furuci na kenan a lokacin da na dafe goshina ina yarfar da wani gumin da ke sako min daga cikin kai zuwa gefe da gefen fuskata. Tsawon minti 10 ina wurin na yi zurfi cikin tunanin abin yi kafin na ji motsin Sakina da ke fitowa daga ɗakinta. Zumbur na miƙe tsaye. Ganinta da jaka a hannu tana ja bayan wata da ke kafaɗarta, alamun barin gidan za ta yi kamar yadda ya buƙata. "Mayar da kayan nan domin babu inda za ki je." Da ƙarfi na yi maganar saboda zuciyata ta gama zo min wuya. Jakar ta saki babu shiri saboda alamun razanin da magana ta sanya ta ƙarara akan fuskarta. Gabana ta iso cikin sauri ta tsugunna tana share hawaye, ta fara magana cikin sanyin murya wanda alamu ya nuna ba ƙaramin kuka ta sha ba. "Ki yi haƙuri anti, dole ne in tafi kamar yadda yake buƙatar na bar masa gidansa, saboda ba na so a ce sanadina kin samu matsala da shi. Wallahi ba zan iya yafe wa kaina ba, matuƙar auren ki ya samu matsala ta silata. Abin da ya yi min na bar shi da Allah, kuma ina roƙon Allah ya yi gaggawar saka min tun a nan duniya kafin mu je lahira. Za ki kashe ni Sakina, wannan addu'ar taki gaba ɗaya a kaina za ta juye idan baki daina yi masa muguwar fata ba. Nura mijina ne, kuma kin sani abin da ya yi miki haƙƙin zai iya shafata, kuma idan har ni na tsallake to zai iya kama yarana da zan haifa ni da shi. Don haka don Allah, don girman Ubangiji, ki ce kin yafe masa ko don ni. Ya fi ki bar shi da Allah, haƙƙin ki ya dinga bibiyar mu mu kasa jin daɗin rayuwa. Wallahi anti, ba zan taɓa yafe masa ba tunda ya raba ni da budurci na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban sanya kuke so na yi ba Sakina, shi ya kafe ki bar gida, ke ma za ki tafi kina yi masa Allah ya isa. To wallahi babu inda za ki je matuƙar na isa da ke, kuma ko da ba za ki yafe masa ba, dole ne ki yi haƙuri don kariyar mutuncin gidanmu. Ɗauki jakarki ki koma. Ki bar ni da shi, idan ya dawo za mu yi magana ta fahimta. Ko ke zo ba ta yi ba, ballantana ta yi abin da na umarce ta. Fahimtar ba za ta yi abin da nake so ta daɗin rai ba, na zagaye ta da sassarfa, na figi jakar tata, na ajiye, na nufi ɗakinta, sannan na je na rufe ƙofar falonmu, na zare makulli, na yi ɗakina na adana. Wanka na faɗa cikin zafin zuciya, na gama ina tattauna matsalar daga ni sai raina. Tawel ne a ƙirjina, na jawo wayata na danna wa baba kira. Babu jimawa ya ɗauka. Cikin sanyin murya na ce masa, "Don Allah baba, ku je da wuri, ina so yau a yi komai a gama kafin aiki ya buɗe mana." "Kada ki damu, yanzu haka Malam Garba kawai nake jira. Ni har na shirya, kuma insha Allahu za a yi duk yanda kika ce. Fatan mu kawai Ubangiji ya sa alheri ne ake shirin kullawa." "Amin baba, na gode sosai. Allah ya ƙara sutura ya ja kwana." Daga haka na kashe wayar na koma kiran wata da nake sayan kaya a wurinta. Kira ɗaya a na biyu ta ɗaga tana min kirarin da ya sa na ji ƙirjina ya hau lugude kamar tana kwaɗa min gora a ka. "Matar Nura, uwar gida kuma amarya, daga ke ba ƙari, kin tare gaba kin tare baya, ke ce ƙwallon ƙwal mai mulki da madafun iko." Na yi hanzarin taka mata barki saboda kaina da na ji ya shiga juyawa. Na ce, "Dakata Suwaiba, akwai kayan a ƙasa? Ina so ki aiko min komai a haɗo yanzu." "Akwai komai ranki ya daɗe. Sai dai idan kala bata yi miki ba ki faɗa a nemo wacce kike so." "Oke, to shikenan, ki aiko min har da akwatuna, ki nemo min set ɗaya mai kyau irin na haɗin lefen kashe kunya." Ta ce, "Ba ki da damuwa matar Nura, yanda kika ce ai haka za a yi, ki bani minti 30 kacal za ki ga ɗan aiken." Daga haka na katse wayar ina sauke numfashi domin na sha ɗamarar yin komai. Babban buri na ɗaya a lokacin na ga na haɗa auren Nura da Sakina. Da niyyar komai ta fanjama fanjam tsakanin wayarmu da Suwaiba ba yi minti 40 ba. Mansi ya kira ni a waya na fito, an aiko wasu da saƙo. Jikina yana rawa na buɗe falon, suka shigo da kaya niki-niki suka dinga jibgewa. Bayan sun gama muka yada zango a tsakiyar falon, a nan na baje ni da masu kawo kayan. Suka taya na haɗa wa Sakina kayan da na san za su yi macin da ita, sannan da size ɗinta. Waɗanda babu kuma na yi wa Suwaiba magana a waya, ta ce na yi haƙuri zuwa safiya za ta nemo min dukkan abin da na nema, kuma za ta zo da kanta mu yi lissafi. Suka tattara waɗanda suka rage aka mayar. Bayan sun rubuta abubuwan da na ɗauka aka raka su har harabar gida ina musu Allah ya tsare.
Sannan na dawo na rufe falon da ki kamar yadda yake tun farko. Sai da na kai makullin saman madubin ɗaki na na dawo. Bajewa na yi cikin tsanaki, na haɗa komai a muhallin da ya dace, domin ni kaina kayan sun burge ni, musamman akwatunan masu kyau da ɗaukar ido. Kasancewar ba zan iya ɗaukar su ba, dole na dinga jan su har zuwa ɗakina, na sama musu wurin zama na raɓe. Sannan na zauna ina mayar da numfashin gajiya mai haɗe da nishi wani bayan wani. A ƙarshe ma sulalewa ne na kwanta cikin ɗan lokaci, barci ya awon gaba da ni. Ban tashi farkawa ba sai ƙarfe 12:30 na rana. Nan take cikina ya fara ƙugin da ya sa na tuna ban karya ba. Na fito jiri yana ta ɗiba ta, na nufi dining. Ganin an taɓa abin karin na gano Sakina ta ci nata. Tunda babu kowa a gidan daga ni sai ita. Cikin sauri na miƙe bayan har na zauna. Kicin na nufa, na ɗumama agashen da na saka a firiza, na ƙara gyara shi da kyau yana ta ƙamshi, na fito ina ƙwala wa Sakina kira. Rashin jin motsinta ya bani haushi sosai. Na share ta na ci abinci na duk da baya yi min daɗi. Sannan na haɗa da agashen na ci har na rage saura. Ina gyatsa na miƙe zuwa ɗakinta. Abin mamaki ba ta ciki, kuma har ban ɗaki babu kowa a ciki. Hankalina ya tashi, ƙirjina ya hau bugawa, zuciyata cike da tunanin inda ta je bayan na rufe ƙofa. Da sassarfa na zo ficewa daga ɗakin, babu zato ido na ya dira akan wayarta da ke soke a jikin caji. Da hanzari na isa wurin cajar, na zare cajar daga jikin wayar, na fara ƙoƙarin cire password ɗin da nake tunanin ta saka, amma duk sunayen da na saka ban yi nasarar buɗe wayar ba. Kamar a wasa na gwada saka sunan Nura, cikin sa'a kuwa wayar ta fita daga security. Babu shiri na ji ƙirjina ya hau bugawa saboda sent message da na shiga. Bayan na gama duba saƙonnin da ke cikin wayar, babu komai sai na kamfani. Amma a cikin sent message na ci karo da saƙon da ya so hargitsa min ƙwaƙwalwata. Nura, wallahi ba zan taɓa bari ka ci bilis ba, saboda maganin da ka siyo min na sha har ciki na ya zube. Na san inda aka samo shi. Hatta wanda ya siyo maka maganin na san wane ne shi. Don haka ka fara shirin amsa sammaci na a kotu, don zan kai ƙararka, domin matuƙar baka aure ni ba, wallahi babu kai babu zaman lafiya a cikin rayuwarka ta duniya gaba ɗaya. Sautin buɗe ƙofar ɗakin nata da na ji ya sa na ɗago kaina babu shiri zuwa bakin ƙofar. Kallon kallo muka dinga yi wa juna ni da ita, amma maimakon na ga firgici ko wani tashin hankali akan fuskarta dangane da wayarta da ke hannuna, sai ta koma murmushin yaƙi tana faɗin, "Ki yi haƙuri anti." Baki ya sake na dinga kallonta ko ƙiftawa babu, tamkar wata sokuwa. Kafin na yi hanzarin kai kallona akan fuskar wayarta da ke hannuna cikin hanzari, ƙirjina yana lugudan goma goma saboda kiran da ya shigo wayar tawa mai ɗauke da sunan wata sabuwar ƙawarta da ta yi a makaranta. Kasancewar dama can ban nutsu da yarinyar ba, cikin sauri na ɗaga kiran daidai lokacin da Sakina ta iso wurin a sukwane. Tana ƙoƙarin wabce wayar, hannuna ɗaya na saka na tura ta baya cikin fusata. Babu shiri ta faɗi, jikinta yana rawa ta miƙe. Idona a kanta ina warga mata mugun kallo mai ɗauke da kashedin komai zan iya yi mata idan ta kawo min wasa a lokacin. Saki saki babbar yarinya ta Nura ba da kanki a sare. To ya ake ciki ne? Dr. Bangis ya ce na kira ki tunda dai buƙata ta biya. Gobe da yamma sai mu haɗu. Ka sake na yi da wayar a hannuna, jikina yana rawa saboda maganganun da take faɗa ba ƙaramin kaɗa min rai suka yi ba. Kafin Sakina ta yi hanzarin katse ta da cewa, "Zizi, ki kashe wayar nan, zan kira ki, zan kira ki." Ta ƙare maganar muryarta tana harɗewa. Da alama bata so Zee ta yi wannan maganar ba, sai dai ita Zee ɗin bata bi ta kan zancen ta ba, ta sake cewa, "Ai fa yanzu tunda kin samu abin da kike so, dole ki dinga janye mana jiki bayan mu muka yi komai. To wallahi baki isa a ƙulla da mu kuma ki nemi mana zamiya ba. Don haka ki bi lamarin a sannu, kamar yadda muka baki kika karɓa, haka mu ma za ki bi mu da yayyafin alherin da muka yi miki ko ba kya so. Nura ne dai kin yi nasara, gashi za a aura miki shi ba tare da kin sha wahala ba. Don haka cikar alkawarin da kika ɗauka shi ma babu fashi zaki bayar. Saboda komai a rubuce aka yi, gudun ki dawo mana da hannun agogo baya. Kuma abin da kika sani ne Dr. Bangis ba zai ɗaga miki ƙafa akan wannan sabgar ba, don wallahi kika kuskura kika bijirewa alkawarin da kika yi, komai zai iya faruwa a kanki. Kuma babu ruwana don ke kika tsokano tsuliyar dodo wadda za ta kai ki tukunyar nadama. Ni kin ga tafiya ta ba sai kin kore ni ba, saƙo ne dai na zo isarwa. Ƙarfe 5 mu haɗu a can kawai." Kit ta kashe wayar. Na jima sunkuye da kaina ina kallon wuri ɗaya ko kiftawa babu saboda tsabar kaɗuwa da mamakin abin da kunnuwa na suka jiyo min. Ta Nura ba da kanki a sare. Zancen Zee da na maimaita kenan a cikin raina kafin na sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Na kai ido na kan Sakina da take ta soshe-soshen rashin gaskiya. Muna haɗa ido ta yi hanzarin durƙusawa a ƙasa tana haɗa hannu wuri ɗaya alamun roƙo. Muryata na rawa ta fara faɗin, "Ki yi haƙuri anti, wallahi sharrin shaiɗan ne, kin san ba halina ba ne."
Wayarta da ke hannuna na warga mata akan fuskarta har sai ta tarwatse. Cikin zafin nama da ficewar hayyacin da na yi a lokacin, na rufe ta da duka ta ko'ina, babu ji babu gani. Tsabar tashin hankali da kishin Nura da ya rufe min ido. Tun ina dukanta da hannu har na koma zare extension waya na shiga lafta mata inda raina ke buƙata. Sai na gaji dan kaina sannan na dakata ina nishi tare da wurga mata wani irin kallon tsana, domin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na sauya mata kamanni. Hanci da bakinta duka sun ɓarke da jini. Sannan da wasu wuraren da na yi mata rauni har shatin bulalolin suka nuna kansu saboda har fatar wurin ta kwaye. A raina ina ji kamar na shaƙe mata wuya ta mutu na huta takaicin da ta cusa min. Na nufe ta gadan-gadan na shaƙe ta. Daidai lokacin da na tuna da auren da nake ƙoƙarin ƙullawa, jikina yana ɓari na sake ta bayan na kai mata wani harbi da ƙafa, na fice daga ɗakin na rufe ta da makulli ta waje. Da sassarfa na isa inda wayata take, na fara dannawa Baba Sani kira, wato ƙanin baban Nura da na saka yayi wakilcin auren. Sai dai na yi kira ya kai biyar har ta katse bai ɗaga ba. A na shida ne ya ɗaga cikin sauri na ce, "Baba, akwai matsala, don Allah kada a ɗaura auren nan, ku dawo gida zan yi maka bayanin komai." Na kira sunansa da ƙarfi saboda na ji yana ta faɗar hello hello, alamun baya jin me nake faɗa. Jikina yana tsuma na sake ɗaga murya na ce, "A dakatar da auren nan baba, akwai matsala. Baba, ina jin ka. Na ce a dakatar da auren nan." Nan take wayar ta tsinke, ban yi jinkiri ba na sake danna masa wani kiran, sai dai ba ta shiga, ana ta cewa nan ba busy. Wataƙila shi ma ni yake nema. Ban haƙura ba na koma kiran Baba Mamman, wayarsa a kashe take tun a tashin farko aka sanar da ni. Hannuna na ɗora a ka, na soma zagayen ɗakin ina sake kiran lambar Baba Sani. Sai dai kafin kiran ya shigo nasa ya shigo cikin sauri, ban jira cewarsa ba na riga shi da cewa, "Auren nan akwai matsala baba. Don Allah ku dawo gida kada a ɗaura shi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai daidaita. Idan kina ji na, ni bana jin ki. Ga mu nan an raba goro har an gayyato mutane za a ɗaura auren. Baba, kada a ɗaura auren nan don girman Allah." Kit ya kashe wayar, babu shiri na sake bin sa da wani kiran cikin matsanancin tashin hankalin da ya janyo gumi ya jiƙa ni sharkaf tamkar an watsa min ruwa. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata a badan